Bismillahir Rahmanir Rahim. Baki shi ke yanka wuya. Kashi na 9. Ni yanzu Umma na ɗauki darasin rayuwa, na kuma shiga hankali na sosai. Sannan na tabbatar da auren shine rufin asirina. Duk lalacewar mace in dai tana tare da mijinta, to haƙiƙa tana da wani bangon jingina. Na ajiye duk wani ƙyale-ƙyale na samari domin kyau da kuɗi ba shine mutum ba, sai in yana da hali mai kyau. Kuma a gaskiya inda laifin Basiru ni ma ina da laifi sosai. Duk da shi ne ya ci amanata, amma duk bakina ne ya ja min. Don kuwa baki shi ke yanka wuya. Na tabbatar aurena da Basiru izina ce da kuma ishara a gare ni. Kuma dan zaman da na yi da shi, na san yana da hali mai kyau. Haƙuri da kau da kai ga kuma sauke haƙƙin iyali. Idan ban taɓa kukan yunwa ba, dan ban taɓa kukan yunwa ba. Kawai dai na yi masa abubuwa da yawa ne wanda duk ya shanye su. Ko sakin da ya min ƙure sa ne kuma daidai lokacin da na yi ƙudurin gyara zamanmu ne sai kuma Allah ya raba. Don haka in har alkhairi ne zamana da shi, ina fatan ya maida ni ɗakina domin na nemi aljannata. Ta ƙare maganar tana matsar ƙwalla. Umma ta nisa ta shiga yi mata faɗa akan me yasa bata je ta same ta da zancen ba. Da tun farko ta sanar da ita irin yadda Basiru da Hamza suka yaudare ta da ta yi wa abin tufkar ne. Sai ta ci gaba da cewa alhamdulillah, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Yanzu ki ci gaba da haɗa kayan gobe insha Allah zan so da safe sai mu haɗu da mamanki mu yi magana. Dan ba na so ma a kwashe kayan daga gidan nan a bar su ana sai ke ki koma gida. In aka mai da auren sai mu san abin yi ko. Zara ta ji daɗi sosai ta mata godiya kana Umma ta miƙe ta tafi. Zara kuma ta ji kamar an sauke mata wani ƙullutu da ya danne mata ƙirji. Sai yanzu ta ƙara tabbatar da cewa tana son ci gaba da zama da Basiru, wanda har mamakin kanta take akan yadda zuciyarta ta kama da sansa. Nan take ta kira Aisha ta sanar da ita yadda suka yi da Umma. Ba ƙaramin farin ciki ita ma ta yi ba, ta ce ita ma za ta zo goben a yi maganar tana wajen. Umma tana zuwa gida ta kira Basiru ta ce ya kira Hamza su zo tare, tana son ganin su. Sai ta kashe wayar bata jira me zai ce ba. Basiru ya yi matuƙar shan jinin jikinsa dan a maganar ta kawai ya hango ɓacin rai sosai a ciki. Ya soma tunanin ko Umma ta san tsakaninsa da Zara ne, sai dai kuma wani zuciyar ya kawar masa da tunanin domin ya san babu inda za ta ji wannan labarin sai shi in ya faɗa mata. Ko Zara. Kuma yana da yaƙinin da wuya ta ji a bakin Zara don yana da labarin komawa gidansu da za ta yi. Saboda mai jidda ta yi hirar da mijinta, shi kuma ya kira Basiru ya faɗa masa. Haka ya miƙe jiki ba ƙwari ya nufo gidan bayan ya kira Hamza ya ce su haɗu a can. Yana isa ya shiga gidan ya same ta a baranda. Tana sauraron rediyo ya zauna a tabarmar da take kai daga gefe. Ya gaishe ta ta amsa kamar ba komai. Sai ga Hamza ya shigo shi ma ya zauna shi suka gaisa. Umma ta dube su da kyau ta ce cikin ɗaure fuska, Basiru da kai Hamza, yanzu kun kyauta? Kun kyauta abin da kuka yi wa Zara na cin amanar ta da kuka yi? Kuka yaudare ta akan ta auri Basiru ba tare da ta san shine mijinta ba? Yanzu in ƙannenku ko ƴar uwarku aka yi wa haka za ku ji daɗi? Kai dan ubanka baka isa a wulaƙanta ka ba ne? In ita ba ta son ka, ai ba za ka rasa wacce za ta so ka ba. Sannan akwai ƙuruciya ga Zara, duk zagin da ta maka yarinta ne. Dan da hankalinta ba za ta yi ba, kuma Allah muna yi masa laifi ya yafe mana, balle a tsakaninmu 'yan adam. Ni ban san inda ka koyo wannan muguntar ba, domin duk 'ya'yana suna da sanyin zuciya da hali. Ko da yake kana tare da aboki irin Hamza, ai dole ka lalace haka, tunda inda ba a haɗa baki da shi ba, na tabbatar ba za ku zalunci wannan yarinya ba. Amma ku sani, wallahi sai Allah ya saka mata, muddin ba ku nemi yafiyarta ba, kun maida ta ƙaramar bazawara, ga kuma auren cin amana da kuka yi mata. Don haka wallahi Basiru, ba zan yafe maka ba, ba zan yafe ba. Zan tsine maka ka bi duniya muddin baka cika sharuɗan da na gindaya maka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Umma ki haƙuri, zan yi duk abin da kika ce. Dan in kika tsine min ai na gama yawo. Wallahi sharrin zuciyata ce kuma insha Allah zan gyara dukkan kurakurai na. Cewar Basiru hankalinsa a matuƙar tashi. Hamza ma haƙuri yake ta bata yana mazurai. Umma ta ɗaura da cewa in har kana son ci gaba da samun albarkata to dole sai ka mai da Zara ɗakinka. Wato ka je ka sake neman aurenta a sa lokaci a sake ɗaura muku aure tunda ta fita idda. Sannan kuma ka samu kuɗi ka gyara wancan side ɗin da ka bar shi a zube a banza. Ka dawo da ita nan gidan kuma ka haɗa mata akwati kamar yadda ake haɗawa kowace budurwa. Ka bani 100,000 na ba su su haɗa su siya mata kayan katako na zamani. To in kai haka ka gama wanke duk laifinka. Kai kuma Hamza Ka fita idanuna na rufe duk wani iskanci da Basiru ke yi da sanya hannunka. Idan baka shiga hankalinka ba, zan ɗauki tsatsauran mataki a kanka wallahi. Ai haƙuri Umma, insha Allah ba zan sake ba, cewar Hamza. Basiru kuma duk gumi ya rufe sa da jin dokar Umma. Ba auren ba ne baya so ya maida, kawai dai ayyukan kashe kuɗi da ta gindayo masa ne a halin da bai da kuɗin. Umma ta ce ka yi shiru baka ce komai ba, ko ka fi son na tsine maka ka bi duniya? A'a Umma, za a yi duk abin da kika ce, sai dai ki rangwanta min saboda ba ni da kuɗi wallahi. Lokacin da ka shirya auren yaudarar ina ce gonar gadon ka siyar ka zo kai auren. Yanzu ma ka sai da wani kadarar daga cikin gadon ka ka zo a yi komai. Ai kai ne ka jawa kanka, dole kuma mu bata kunyar yarinyar da ka zalunta. Dan ta ƙara tabbatar da kana da mafaɗi, na isa in sanya ka kai. Don haka maza ka soma shiri, don ina so kar a ɗauki lokaci ba tare da an maida auren ku ba. Na sallame ka, ka tashi ka tafi. Kuma ku je ku same ta a gidansu ku ba ta haƙurin abin da kuka yi mata. So nake ku sake sabon auren da babu yaudara, ba mugunta a ciki. Haka suka tabbatar mata da za su je ɗin kafin suka yi sallama da ita suka fito. Hamza ya dinga yi masa dariya yana cewa tun farko shine ya dage akan sai ya aure ta. Gashi ta zame masa ƙarfen ƙafa kuma dole ya bi umarnin Umma in yana son gamawa da duniya lafiya. Basiru takaici ya cika shi, abin hawa ya tare ya wuce shago ba tare da ya sake yi wa Hamza magana ba. Washe gari Umma ta je sun haɗu da mama sun yi magana. Umma ta bada haƙurin akan abin da Basiru ya yi. Haka suka rabu cikin mutunci. Zara suka wuce gidansu kuma suka bar kayan a ɗakinta suka rufe da makulli. Ko da baba ya samu labari ya ji daɗi sosai, ya kuma bi lamarin da addu'a. Kamar yadda Umma ta faɗa, haka su Basiru suka je har gidan su Zara suka ba wa su baba haƙurin abin da ya faru. Suka ce komai ya wuce. Kafin Zara ta rako su har ƙofar gida, nan suka tsaya suka ƙara gaisawa, kana suka ba ta haƙuri. Ta ce komai ya wuce, shi ma ya yi haƙurin. Nan dai suka gyara tsakaninsu. Hamza ya ba su waje suka zanta, sai gashi kafin su rabu sun taro da soyayya mai ƙarfi. Cikin kewa da begen juna suka rabu. Tun daga ranar Basiru ya ci gaba da zuwa zance, a hankali suka yi wani irin mugun shakuwa. San yanzu Zara ba ta ganin munin Basiru sai kyawunsa. Dama can ba mummuna ba ne, yana da ido da dogon hancinsa, kawai dai baƙi ne shi sosai, wanda inda zai samu hutu baƙin zai gyaru ya fito da asalin kyansa. Bayan wata 5, Basiru ya kammala ginin ɗakin su, an yi komai har da fenti. An sanya kayan Zara a ciki, sai dai an sake mata kayan katako sabbi. Ɗaki ciki uku ne, sai babban falo, kowane ɗaki da bayi, sai ƙaton kicin a falon da sto. Manyan kujeru aka zuba a falon da kafet da ya mamaye tsakiya. Zara dai ta samu irin gidan da take mafarkin samu, sai dai duk ba ta da labarin komai, domin kuwa duk ta bayar gidanta za ta koma inda ta fara zama. Sannan Basiru ya gama haɗa akwati huɗu da kit, kuma ya zuba kaya sosai. Ko da aka kai lamarin ya ba wa mutane mamaki, musamman ƙawayenta da suka zo kallon ƙwaƙwaf. Kuma abin da ya ɗaure masa kai, wai Basirin da suka rabu shine za ta komawa. Bikinsu wanda ya rage saura kwana 6 a ɗaura. Ana ta shirye-shirye kamar na saurayi da budurwa. An tanadi komai a talakance don walima Zara ta shirya, wanda za a yi a wani ƙaramin hall da ta kama. Gaba ɗaya ta zubar da rayuwar ƙarya, ta gyara rayuwarta. Hatta ƙawayenta duk ta rabu da su saboda ba tsakani da Allah suke tare da ita ba. Ko da suke zuwa ma bata gayyace su ba, sai dai bata kore su ba, ta bari a gama biki ta jawo kowaccen su layi, don ba za ta taɓa ɗaukar abin da suka yi mata a baya ba. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Basiru da Zara akan sadaki 50,000 bayan an sako daga masallacin Juma'a. Ɗimbin jama'a sun shaida. Bayan sallar la'asar kuma aka wuce wajen walima, inda wata malama ta gudanar da wa'azi, sai bayan ƙarfe 6 suka dawo gida. Ana yin sallar magrib 'yan ɗaukar amarya suka zo aka wuce da ita gidanta. Zara da yake fuskar ta a rufe take, bata kula da gidan da suka shiga da ita ba har sai da aka danganta ta da ɗakinta kafin kowa ya sha mamaki. Musamman ƙawayenta da suke ta raba ido suna faɗin ashe Basirin yana da rufin asiri. Ita kanta Zara ta yi matuƙar mamakin ganinta a wannan gidan. Sai da mutane suka rabu kafin yaya Aisha ta labarta mata cewar gidansa ne, domin tana tare da Umma, sai dai sashin ta daban, dan har da ƙaramar ƙofa a tsakaninsu. Zara ta yi murna sosai, sai yanzu take ƙara godewa Allah da ya sa ta dawo hannun mijinta. Ga cikin ƙanƙanin lokaci mafarkinta na son gidan kece raini ya zama gaskiya.
Duk da ba kuɗi gare sa ba, amma ɗan guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Haka yan kawo amarya suka watse. Yaya Aisha ta kaɗa ƙeyar ƙawayen Zara, ta ce babu wani siyan baki da za a yi, kowace ta kama gabanta. Dan sarai ta san irin iskancin da suka zuba wa Zara a wancan auren. Haka suka tafi ba don sun so ba. Gasantin gidan Zara da suke yi suna fatan Allah ya sa su a danshinta. Sai da kowa ya tafi kafin Aisha ta ƙara yi wa Zara faɗa akan ta sanya wa bakinta linzami, ta san irin abin da za ta riƙa faɗa masa, don yanzu ba da ba ne ba. Kuma abin da ya same ta a baya ya zama mata izina. Sannan suka yi sallama ta wuce. Zara ta yi alwala ta yi sallar isha'i, tana idarwa sai ga Basiru ya shigo. Shi kaɗai riƙe da leda a hannunsa. Ya ajiye su ya ce ta taso su je wajen Umma tana kiransu. Haka suka fito, yana gaba tana bin sa a baya. Sai duk take jin ta a takure duba da jin kamar yanzu ne farkon haɗuwarsu. Suna shiga ɓangaren Umma suka zauna, Zara ta gaishe ta ta amsa fuska sake. Na Umma ta ɗaura da yi masu nasiha akan zamantakewa. Ta ce kuma Zara ta riƙa sanar da ita duk irin abin da Basiru ya mata na ɓacin rai. Nan ta sallame su tana sanya masa albarka, suka yi godiya sosai. Kana suka yi mata sai da safe kafin suka koma side ɗinsu. A wannan dare suka gaskata cewar yanzu ne suka yi aure. Sun faranta ran juna sosai domin Basiru ya sha roman Zara wanda ya riƙa sanya mata albarka domin a cikakkiyar budurwa ya same ta. Tun daga wannan rana suka ƙara shakuwa tare da gudanar da zazzafar soyayya wanda ba su taɓa tsammanin za su yi ba. Cimasu ya sauya sosai don Basiru ya ƙara bunƙasa sana'arsa da sauran kuɗin gonar da ya saida. Ya kuma soma riƙe sirrin gidansa, ya daina faɗa wa Hamza. Iyaka dai gaisuwa da kirar duniya suke in sun haɗu. Hamza ya yi ta masa mita akan ya ƙi kai shi gidansa, ya ce zai kai shi, ya bari sai sallah ta zo, tunda a lokacin ana shirin yin azumi ne. Sosai ya sauya zamantakewarsa da shi don ƙare mutuncin aurensa. Haka ma ta ɓangaren Zara, ta ƙi bawa ƙawayenta fuska don in sun zo ruwa kawai take ba su, sannan ba ta sakin fuska. Da kansu suka daina zuwa, kowace ta kama kanta. Iyayensu kuwa ba ƙaramin farin ciki suke ciki ba ganin irin sauyin rayuwar da su Zara suka samu. Basiru ya hana ta sana'ar komai, ya ce ba yanzu ba, ta bari sai ta huta sosai kafin ya bata jari sai ta soma sana'a a cikin gida. Shi ma wanda ba zai riƙa kawo mata su cika masa gida ba. Zara ta amince tare da yi masa godiya. Suna cikin farin ciki yanzu, ba su da sauran matsala domin sun fahimci juna sosai. Gaba ɗaya yanzu suna alfahari da zamowarsu ma'aurata. A yanzu Zara ta tabbatar da bakinta ya zame mata alkhairi duk da ta riski babban ƙalubale a farko, sai dai zuwa yanzu ya zame mata madubin dubawa a rayuwarta. Ta masu saurare, alhamdulillah. Ina godiya ga Allah da ya bani damar kammala wannan littafi lafiya. Allah ya sa za mu yi amfani da darussan da ke ciki. Abin da ta faɗa daidai in ji ta da faɗe. Mu ma za mu ci abin da muka karanta daidai. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Akasin haka kuma Allah ya fi mana baki ɗaya, amin. To masoyana, ina yi muku fatan alkhairi da miƙa ɗumbin godiyata a gare ku. Addu'o'inku yana isa a gare ni. Na gode sosai. Allah ya ƙara ƙauna da zumunci, amin.